Mijin Buzuwa, littafi na 16. Nan fa Nafisa ta kira mutanen Nijar ɗin domin ta musu bayani yadda abubuwan yake tafiya da yadda zai koma aiki ya kankama, ko kuma da wadda zan samu ya mini wannan aiki, da bokan da zai yi mini aiki yanzu. Bayan ta gama wannan bayani ne ta gama komai, wadda duka a nan nake cewa alhamdulillah, ga mu cikin kashi na 16, wadda a littafi da ya gabata dai wato na 15 inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin na shidan za mu ci gaba. Rubutawa Zainab Idris Makawa, ɗaukar nauyi an tuɗa hare da jama'ar ta. Ai sauraro lafiya. Sai da ya gama aikin komai ya kankama kamar yadda yake so, ya bar gidan ya sallami mutane. Bayan waɗannan kattun da suke gidan ba za samarin nan yan uwan Nafisa babu abin da za su iya mishi bayan duk wata albashi yake biyan su. Kwana biyu su Momi sun gama shiri tsaf, su ya tura Yusuf ya ɗauko su zuwa garin Abuja. Momi a gurin Hajiya Mama ta bar yaranta inda ta zo ita kaɗai, sai iyan bawa da suka zo tare da yarsu mai musu shara, wata yar budurwa, don taimaka musu da wani abu. Momi sun yi waya da yaya Amina, ta sallame ta inda ta ce mata za ta je gidan Abdulsamad wadda matar shi watan haihuwanta ya kama, za su kwana biyu a can. Ya Amina ta yi subul da baka ta ce, "Momi, ashe za ku haɗu da Khadija na kenan." Momi ta ce, "Banda abinki, Khadija da ke makaranta ina zan ganta? Sai dai idan sawa zan yi a ɗauko mini ita aka ko a kai ni in ga lafiyanta idan na samu lokaci." Dariya Amina ta yi domin ta san gidan su Abdulsamad ba su san komai a tsakaninsu ba. Tafiyan rana suka yi, don haka sai da yamma suka iso garin Abuja. Dare da gidan Abdulsamad aka kai su. Lokacin yana nan yana dakon zuwan su. Nafisa kuwa tana falo tana shan iska, yan uwanta na kewaye da ita, kowa na sha'anin gaban shi. Sallaman su Momi suka je, gabanta ne ya faɗi ganin su Momi a gidan. Bata taɓa zaton zuwan su ba, domin a hoton Nafisa ta gama da kowa nashi, babu mai marmarin zuwa inda take. Zuwan su Momi ba ƙaramin faɗuwan gaba ta ji ba, gani kawai take aikin ta ya warware, ko kuma a kokonton da take dawowan Fati gidan gaskiya ne. Shi yasa kawai ya fito daga ɗaki bayan sun yi waya da Yusuf ya shaida mishi sun iso, inda ya shigo da fara'a a fuskan shi. Bayan sun gama komai, kallo ne kawai ko kallo su Momi ba su ishe wurin Nafisa da ‘yan uwanta da ke falo ba. Shi da kanshi ya musu iso zuwa ɗakin da za su sauka. Bayan sun gaisa ne sun yi mishi yaya gida, ya fito tare da Yusuf suka shigo da kayansu a ciki da taimakon wani saurayi. A falon da ya dawo nan suka sauka, inda ya samu Nafisa da ‘yan uwanta. A cikin harshen yaren su suke magana na buzanci. Fuska a daure ya kalle ta ya ce, "Baki san Momi ba ne? Daga Momi da gwaggona ne suka zo. Menene kike zaune ba za ki abin nan ba?" Ya tsina fuska ta yi sannan ta ce, "Na san su mana, ba matar mahaifinka ba ne ita?" Oke. Cikin wani irin kallo ya fara tafiya, ya juyo ya ce, "Tun da kin santa matar mahaifina ne, ba za ki iya taransu ba kenan. Ni ma haka ba na son in fita, zan je in dawo na samu wani yan uwanki a nan gidan yanzu, gida dai gidana ne." Ya fice ba tare da ya jima ba ya dawo ɗauke da ledodi irin na restoran na abincin nan da ruwa da komai. Ya bayar aka shigo da su har zuwa ɗakin. Momi ta idar da sallah kenan, ganin yaro Isiyaka ne ya shigo da kaya ciki tare da abubuwan da suka sun je har can sannu da ɗawainiya inda ya je so musu abinci. Nan kuwa gama komai ta baya ya ba su haƙuri ta ce, "A haba, kar ka damu. Me kika fahimta a wannan zama?" Murmushi Momi ta ce, "Ke dai iyan bawa shine abin da ya ishe ni kawai, wai an cuce na ƙauye ne. Wannan matar ba ta da hali ko kaɗan. Kin dai fara ganin makasudin zuwan mu garin nan ko? Dan haka dai dan fitar da shi kunyan abokan shi ne. Na san halin matar shi ne da hakan abin da take ciki. Ba za mu sakar mata fuska ba, don haka bare ta kawo mana raini ko wulakanci. Na san tun zuwan mu bata yi farin ciki da ganin mu ba." Sun ci abinci sun huta. Nafisa ta shigo ta yi wanka ta sa sutura a jikinta. Yan uwanta sun mara mata baya suka shigo. A falo suka same su. A nan ta ja ta tsaya, ba ta zauna ba, take faɗin, "Kun zo lafiya? Ya hanya da mutanen gida?" Momi ta ce, "Lafiya, duk suna gaida ku. Ya nauyi? Allah ya raba lafiya." Ta ce, "Amin." Sauran ma suka gaida su, suka musu ya hanya, suka fice, babu wanda ya zauna. Bayan ya miko sako a wurin gida, wuri na ya nufa kamar yadda ya saba zuwa kamar kowane lokaci. Ya kira ni. Muna tare da Maryam da Zara a ɗakina. Kiran shi ya shigo, "Mutumin ki ne fa hala ya zo?" Maryam take tambaya na. Nace cikin taɓe baki, "Mai yiwuwa kuwa, nan kuwa baya tashi zuwa sai a wannan lokaci." Maryam ta ce, "Kuna daidai, ai ko kuna daidai. In kin isa ki faɗa a gaban shi mana."
Yana da amsar baki in dai wannan yayan naki ne, yaya in love ɗinki ne. Kai Maryam, kina da wuyan sha'ani wallahi. Na faɗa miki babu soyayya tsakanina da shi, amma kin ki yadda amintaka ne. Zara ta ɗago ta ce mini, wani gaye kuke magana ne? Mu je in gan shi, idan ya min sai in saka shi a layi mu shiga sha'ani da shi. Zara, wai ke baki jin kunyan faɗin fitsara a ƙarara ne? Abinda ta ce kenan, banda abinki wake ta wani wasa da so. Yanzu Khadija, bari ki wasa da damanki, yanzu nan 'yan jami'an nan su yi miki wub da shi. Idan baki da abin, idan banda abinki, an faɗa miki kowa ne 'yan matan jami'a suke wub da shi? Kai tsaye Zahra kawai ta gama komai, ke dai ke sanin ki, wannan ya wuce tunaninki. Dariya ta ce, to mu je na ga gayan nan mana, sai in gani yadda kuke zuzuta shi. Murmushi kawai ne domin na san ba zan so a ganni da ita ba, duk da ba wai shiga ba wani shiga ne ba, amma suna ta yaba kyau na. Na yi kyau na haɗu. Zara na faɗin, ashe dai za ki zamo ‘yar hannu haka Khadija. A tare muka fito, inda muka zo za su gaishe shi. Tunda muka fito muka tunkare shi, Zara ta tsinke da ganin motar, sai da muka zo tare da faɗin, tun ban ga gayan ba ma wallahi na san zai haɗu, ko don motar da na gani na san dai. How lucky you are da kika iya Tanko wannan zuƙeƙen gaye. Muna isowa sai faman amsa call a wayan shi yake. Zara ta ƙare mishi kallo ta ɗago bayan ya gama waya suka gaisa da shi, bai sake mata fuska ba ya amsa gaisuwa tare da kawar da kanshi gefe ɗaya. Zara ta ce, dama na sani sai irin wannan gayun Khadija. Jan ajin nan naki yayi yawa wallahi. Inda ta gama ta wuce bai mata magana ba. Suna shiga Maryam ta nufi ɗakin da. Maganar shi ta farko bayan wucewarsu shine, kika samo wannan na kika samo wannan ƙawar take kuma? Na ce, inda ka gan mun nan yanzu, no, ba girman ki ba ne da kuma mutuncin ki. Me kai ki yawo da irin waɗannan? Wannan ba ta yi ba, ba ƙawata ba ce ba. Karatu kawai muka zo da ita daga gida. Na faɗa miki bana so na ƙaran ganin ki da ita, please. Na juyo ina kallon shi cikin tsananin mamaki na ce, da aibu ne ko kuma menene? Au, baki ga aibu ba kenan? Ba ta da kamun kai, ba ta da kunya, ba ta da girma, ba ta da girma. Kuma wannan ba girman ki ba ne yawo da ita. Ka taba ganin mu a tare da ita ne ko kuma yanzu ne? Yanzu ma da ka gan mu ɗaurowa kawai ta. Ya buɗe baki zai magana sai ya shiru, ni ma na shiru, babu wanda ya magana daga cikin mu. Can na ya ce, idan na faɗa miki wani abu zaki yarda? Zaki yarda gaskiya nake faɗi? Murmushi ne na ce, idan maganan taka gaskiya ne, me zai hana in yarda da gaskiya? Kin yarda da ni Khadija? Na yarda da kai mana yaya Abdul na Fati mijin buzuwa. Na faɗi haka cikin dariyan shaƙiyanci cikin gatse. Murmushi kawai yayi wadda sai wadda ya san shi ne zai fahimci me yake nufi. Kin san dai kamun kanki ne yasa nake tare da ke har wannan lokaci. Kin san ka san ni ne da zaka ce ina da kamun kai bayan iyakar mu irin wannan ɗan haɗuwan da muke yi? Na tsinci muryar shi yana faɗin, ni kuwa na san ki Khadija, you are classic baby wadda na taɓa haɗuwa da ita a rayuwana. Katse shi ne da faɗin cewa, me ke faruwa da kai haka? Kana ta mini maganganun da na kasa ganewa, wancan zuwanka da kai ma a ƙarshen maganganunka ban fahimce su ba. Ya girgiza min kai tare da faɗin, ko babu komai. Limshe idanun shi inda ya buɗe su ya sa ni kallon shi. Shiru motar kawai ta yi. Na kau da shirun da faɗin, yau babu fita kenan. Ina kike son mu je? Na ce, inda ka saba zuwa mana, mu je mu zaga gari kawai. Kana ɓarnan man motanka. Haka kika ɗauka fitan nan namu dama ce ba kaɗan ba a gare ni. Haka ne, tun da dai ba wani guri muke zuwa ba. Ke ce baki fahimci muhimmancin fitar da muke da ke ba ƙila, amma ni dai yana da ma'ana da yawa a tare da ni matuƙa Khadija. Kasancewar mu a tare yana koyar da ni abubuwa da dama. You have changed me now. Na fahimci abubuwa da dama wadda ban taɓa fuskantar su a baya ba sai da na haɗu da ke. Maganganunki gaskiya ne. Yau kin dawo min da farin cikin rayuwana. Iyayena sun zo gidana da sunan za su kwana 2 a wurina. Da sauri na ce cikin murna, wai da gaske kake iyayenka sun zo gidanka yau da sunan za su kwana 2? Na ce, ƙwarai kuwa Dida, zuwan ki rayuwana alheri ne. Yanzu haka momina da goggona da iyan bawa duk da dai sauransu suna gidana za su kwana 2. Ta ya kike ganin ba zan miki godiya ba a wannan ƙangin da kika fitar da ni, wadda a da nake ɗaukan maganganunki a shirme kuma na yara? Sun koyar da kaina ƙasa na ina tunanin. Hankali na yayi nisa, ban ji abin da yake faɗi ba. Tsoro na ɗaya kada momi ta san ina tare da shi ta fassara haɗuwanmu da wata manufa.
Ban saurari maganganun shi ba ya katse ni da faɗin, zan roƙe ki wani abu, don Allah kada ki bari momi ta san, wai zan roƙe ka wani abu, kada ka bari momi ta san muna tare, don ba na son su sani. Ban san da wani ido zan kalle su ba, har ma hajiyanka. Ya lura da ruɗe wanda na shiga, sai dai bai ce min komai ba. Ganin bai yi magana ba ne yasa na ce, please ya Abdulsamad, ka ɓoye wannan sirri tsakanina da kai, don Allah please. Kallo na yayi haɗi da sauƙi murmushi ya ce, saboda me kike son kada su san da haka ina tare da ke? Na ce da shi, don Allah kana son su ɗauke ni ‘yar cin amana ne ko menene? Cikin sanyin murya na ce, ka san ba za su gane mutuncin da ke tsakaninmu ba, za su ɗauka muna tare da wani manufa ne. Haka kuma yana nufin na ci amanan su kenan. Kaga yadda suke son Fatinka a gidan nan yanzu, sai kuma su gan mu tare, to ya kake ganin za su ɗauki abin? Kai tsaye ce, za su fi kowa farin ciki da hakan, na sani, tunda dai sun san ki, sun san halinki, za su yi farin ciki da haka. Daga yau magana ya ƙare, babu sauran wani abu tsakanin mu, tunda buƙatar mu ya biya. Ka shirya tsakaninka da 'yan uwanka da iyayenka, sai mu rabu. Mamaki magana na ya bashi, ya juyo yana kallo na ya ce, wato abin haka ne? To gaskiya deal ɗinmu bai ƙare ba tukunna. Ko kin manta ne baki ƙarisa aikin ki ba akan Fati? Na amsa da faɗin, ƙwarai kuwa, ba mu kai ga nan ba. Cikin takaici na ce, wanne kuma yanzu ya rage? Na Fati mana, wannan ai ya rage gare ka ne, matarka ne, ka san yadda za ka yi ka shawo kanta. Babu wani sauran magana yanzu tsakaninmu, ina faɗa maka ka bari kawai. Cikin tsiwa na ƙarisa magana, ya juyo da kyau ya kalle ni ya ce, saboda momi ta zo ne kike faɗa mini wannan magana ko kuma me? Nawa ba dan ta zo ba ne, in ma dan ta zo ɗin ne, ba na so ne su ɗauki abin da wani fassara na daban. Zira min ido yana kallon yadda nake magana, a ran shi yake cewa, ashe ashe ƙaryar rashin kunya nake, gashi yanzu daga jin momi ta zo na birkice lokaci ɗaya. Motan ta yi tsit, kowa da abin da yake tunani a ran shi. Ya ɗan shafi kanshi na yana cewa, relax Dida. Momi dai ba za ta san wannan maganan da ke tsakaninmu ba, ko damuwanki kenan? Wata zuciya ta bashi shawaran ya yi mini wayo kawai, don yanda na rikice ɗin nan, daga jin momi ta zo zai iya sa komai ya faru idan ya biye mini. Kawar da zancen ya yi da faɗin, zuwa na yi domin ki bani shawaran yanda zan yi da Nafisa, ba ta yi farin ciki da zuwan su ba yanzu haka. Da sauri na ɗago na kalle shi, idanuna sun sauya kala, na ce, baka faɗa mata zancen zuwan su ba ne dama? Ya girgiza min kai tare da cewar, ban faɗa mata za su zo ba, tunda ba ita ta ajiye ni ba. Ƴan uwanta da suke zaune a gidan ai ba faɗa min ta ba. Kada ka ga laifinta a yanzu, dan kai ne ka sake mata tun farko har hakan ya kasance, saboda tsoronta da kake nuna kana yi tun farko. Ba tsoronta nake ba Dida, ƙauna ne kawai tsakanin miji da mata, wadda ita ta ɗauka tsoronta nake, yasa nake mata hakan. A yanzu ne kuwa ka san da wannan yana iya faruwa, ka manta lokacin da take saka ka abu kana mata shi ko da baka son abin? Ya gyara zama tare da faɗin, wannan shine babban matsalata kuma babban kuskuren da na tafka wadda nake nadaman yin shi a yanzu. Duk abin da za ka yi ko kuma za ta yi, kada ka bari rashin abin da za ka yi, kada ka bari reni har ya kai ga iyayenka. Duk renin da matanka za ta maka kai da ita, to kar ya kai ga iyaye. Za ka iya canza mata ba kaɗan kaɗan ba, fiye da haka. Sannan kuma abin da nake so ka gane, za fa ka iya canza mata, amma iyaye har abada ba a canza su. Wai ke wa ke koya miki irin wannan hikima ne? Ya tambaye ni cikin son na bashi amsa, na ce, ba ka son maganan, ba ka son maganan kenan. No, idan ba zan so shi ba, ba zan faɗa miki abin da ke zuciyana ba. Dan a halin yanzu abin da ta yi musun ya ci mini rai sosai, ba zan ɓoye miki ba. A halin yanzu ke ce abokiyar shawara ta, shi yasa na zo miki da zancen. Yaya zan yi Khadija? Ina so na fice daga ƙangin da nake cikin nan wanda na shiga a baya. Gidana a halin yanzu ba na son su momi su fahimci sakaci da na yi na gida. Na ce, to na yaushe kuma? Kada dai a ƙara har makwabta ma su sani, balle su momi da suke gidan a tare da ku. Ina son matata Khadija, shi yasa har hakan yake faruwa da ni. Kallon shi ne cikin mamakin kalaman shi, wai yana son matan shi. Shin wani irin mutum ne shi wai da ya nace wa Nafisa da ma har haka? Me Nafisa take da shi da har baka son Fati? Kowa ma ya san da haka. Hakan kuke tunani? Yayi magana cikin zafin zuciya, amma ai ita ta san Ina son ta, halinta ne kawai bai zo ɗaya da nawa ba, shine matsalar. Kallon shi da nake mishi kallo ne na sororo kamar na samu TV, da alama ya rasa yaya zai yi da damuwar shi ne kawai sai ya tsinci kanshi cikin faɗa min sirrin da ke zuciyar shi da matsayin shi na mutum mai shekaru kamar shi. Tausayi ya bani ba kaɗan ba, na fuskanci bayan Yusuf da yake tare da shi ba shi da wani wanda zai faɗa wa zuciyar shi ya fahimce shi. Hakan ya sa ya zo gare ni, na ce, rayuwanka yana cikin mugun hatsari ba kaɗan ba, to ka koma ga Allah, ka yi abin da Allah ya ce, ka yi ibada, shine mafita a gare ka. Ya dubi lokaci ya ce, shikenan, lokacin yin sallah ya gabato, barin je in yi sallah, tunda gobe ba ku da school, zan zo sai mu ci gaba da tattaunawa ko. Ya yi sallama ya tafi, ya bar ni cike da tausayin shi. Mijin Buzuwa kenan na 16. Mu je zuwa. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 16. Mu je zuwa littafin dai don jin yadda za ta kaya. Amma kafin mu ci gaba, a ɗaya gefen kuwa abubuwa da dama dai sun faru ciki kuwa. A gefe guda kuwa, bayan mun rabu, gida ya nufa kai tsaye haɗi da sayayyan da yawa bakin shi na abubuwan bukatan su, ya nufi ɓangaren Fati da shi. Babu kowa a falo, mamaki yau ina mutanen gidan suka je haka ba su ciki. Hakan bai hana shi shiga falon ba, yana jin tashin yanayin jikinsu baki ɗaya da ke falon. Hakan ɗin ko yana isa wurin su Momi, zuciyar shi cike da tambaya da tunani, ya same su a zaune suna hiran yarinyar da suka zo da ita tana cin abinci. Abin da ya zo da su ya ajiye a gaban Momi ya zauna. Lokacin da ya fara gaida su, inda suka yi mishi ya hanya, ya kuma aiki, ya musu hamdala inda su ma suka yi hamdala. Nan ya zauna da su suna ɗan hira har wani lokaci Nafisa inda ta shigo ɗakin ɗin, daga ƙofa ta tsaya ta kira shi. Bayan ya amsa kamar ba zai tashi ba, ya miƙe ya tafi. Su Momi dai ba su ce ƙala ba, suna kallon ikon Allah. Ya fito ya same ta a falo, tana ganin shi ta miƙe da ƙyar ta fara faɗin, da Allah mu je sama, ina da magana da kai. Ya juya ya fara tafiya yana biye da ita. Da suka haura sama bai tsaya bin nata ba, don har sai da ta juyo da nufin ta yi mai abin da ta kulla a ranta, ta hango shi ya buɗe kofan ɗaki kai tsaye. Ido da ido ta bi shi tana faɗin, sama magana na kira haka mu zaka shige kuma ka san dai nan ba ɗaki na ba ne. A hanya ko akan hanya kike son magana da ni ne? A lokacin da tuno da ta juya saboda a wurin da suke tsaye, sai kuma ta yi shiru don bata ga komai a wurin ba, ba ta so su yi magana a wurin. Ɗakin ta ta same shi yana tsaye ya rage ɗakin shi kai, ya rage kaya, babu ko sallama ta shigo. Ya kalle ta ya kau da kanshi gefe ya ci gaba da abin da yake. Bayan shi ta tsaya tana kama baya tare da faɗin, Samad, wai don Allah waɗannan mutane da suka zo me suka zo yi a gidan nan ne? Yaushe kuma za su koma? Ban na son sa ido da takura a gidana. Sai da ya gama cire kayan jikin shi ya rage daga shi sai Bobza ya ce cikin dubanta yana dubanta ya ce wa waɗansu mutane kenan? Su waɗannan da suka zo mana, mutanen da na ce su bar min gidana a yau sun bari ko kuma? Tsayawa ta yi sororo tana kallon shi inda ta shige ban ya shige ban ɗaki ya bar ta tsaye da mamaki. Yau ita ce Samad ke ba ta amsa a haka wani irin yanayi na tambayanta. Da a da ne da yanzu ta fara masa abin da take so, yana marairaice mata haɗi da bata haƙuri kan zuwan su Momi, wadda ita kuwa tana cika tana batsewa haɗi da ɗaga mishi ƙafa da sharuɗa da take gindayawa, yana lallashinta da maƙudan kuɗaɗe. Yanzu ko ma menene dai abin yana kawo mata wani irin yanayi. Tun da ya shige bayi ta ja kafanta ta zauna bakin gado tana zaune haɗi da tagumi. Ta fahimci inda maganar nata ba na sanyi ba ne. A yanzu kuwa komai zai iya wargaje mata don dai bai bari ta yi yadda take so ba sam. Da mamakin samun ta auren yake kallon ta inda ya fito daga bayin, don bai yi zaton zai same ta ba, yana tunanin ta tafi ta kwanta. Samad, me kake nufi da ni ne yanzu da ka tsiro da waɗansu halayya na daban wanda ban san ka da su ba? Don me za ka ce sai na sallami ‘yan uwana a gidan nan? Saboda ba gidan ‘yar uwansu ba ce, gida dai gidana ne. Na bari ne idan suka ga abin da suke suka kwaso ga baki ɗayansu su dawo. Sai ki bari idan na mutu ko kuma na baki gidan sai ki tattaro su su dawo, amma yanzu dai gidana ne. Da bakinka kake faɗa min hakan Samad? Yaushe ne ka tashi? Yaushe ka tashi daga Samad ɗin da na sani mai sona da tausayina da duk wani abin da nake so?
Da kenan Nafisa, a lokacin da ban fahimci wace ce ke ba, a yanzu da na fahimci wace ce ke, ya kike ganin zan yi hakan? Dole ki ga sauyi a gare ni. Ban taɓa yarda da halinki ba sai a yau ɗin nan Nafisa, da har mahaifana za su zo gidan nan ki tsare ni da tambayar wai yaushe za su koma saboda gidanki ne, alhali ga ƴan uwanki nan a gidan nan sun hana ni sakar da shan iska a gidana, ba ni da daman da zan huta in nutsu a gidana, ban da ɗan banzan ƙazantan da suke min a gida. Yaya abin yake? Samad, mu ne ƙazamai da ni da ƴan uwana kake nufi ko kuma menene? Ka san da ƙazantan mun ɗin dai a hakan ka ce kana so ko? Allah sarki, a lokacin idona a rufe yake, a yanzu kuma idona ya buɗe. Za ka iya faɗan komai a kaina tun da ka ga bani da moriya a gare ka yadda kake so a da da kake yawan nace a kaina, bani da komai kenan. Wannan tunanin ki ne da kike mini yadda kika ga dama a bakin hakan ko ban ɗauki mataki ba, to a yanzu zan ɗauka. Zan ɗauki mataki ba kaɗan ba, mataki yanzu na fara ɗaukar wa kaina. Su momi kuwa da kika gani sun zo gidan nan ne har sai kin haihu kin yi 40 su koma gida. Zaro ido ta ce, a ina za su zauna? Ya ce, a inda kika ga suna zaune ɗin, a inda kuma kika bari waɗansu suke zaune suke mai rashin mutunci. Don haka duk abin da ya fito na rashin mutunci daga gare ki zan baki mamaki a gidan nan. Mamaki ne ko ruɗewa ne ya kama ta wannan dare dai da Abdulsamad da take gani ƙarfin hali ne irin nashi wadda ya faɗa mata wannan magana babu koɗar a idanun shi. Bai kula ta ba, ya shige gyaran jikin shi ya bar ta a zaune cike da mamakin shi ta fita, yayin da ko rufe gidan wai ko an rufe gidan ne inda ya samu ba tare da wani damuwa ba. Ya amshi ki. Washe gari kuwa momi da wannan yarinyar da suka zo mai suna Aisha, bayan sun yi sallah ba su kwanta ba, suka fito falon gida suka gyara, suka sa turare, suka gyara ko ina na gida. Nan take gida ya ɗauki kamshi, sanyin esin da suka kunna ne ya tashi gaban suka koma kicin, yayin da gaban momi na faɗuwa ganin yadda kicin yake kamar babu mai amfani da shi. Nan kuma suka shiga aiki suka gyara ko ina, gida ya dawo ya koma tamkar ma na macen da take girki a gidan nan. Suka ɗora girkin abin da za su ci a gidan. Bayan sun gama ne suka gama komai cikin abin da ya kamata. Kamshin girki na tashi suka fara fitowa daga ɗakunan su ɗaya bayan ɗaya suna leƙawa kicin suna musu ina kwana saboda tsaron mutuncinsu ga mai gidan. Bayan sun gama aiki ne momi ta zuba musu nasu, ta ba wa Aisha nata, inda suka wuce ga baki ɗaya ta bar saura da mutanen da ke wurin ɗin za su ci. Mutanen da suke wurin Yanyala sai ta shige ɗakin Nafisa da take kwarma mata abin da ke faruwa a gidan ɗin. Da Nafisa a fushi ta sauko zuwa kicin ɗin nan ta ga abin da ke wakana, ta ga gida komai neat ya yi kyau inda ya samu gyara ba kaɗan ba, komai ya dawo yadda ya dace. Fita ta yi zuwa wurin Abdulsamad inda yana gama shirin shi zai fito kenan ta faɗo ɗakin da fushi take faɗin, ban san me kake nufi ba da kai da waɗanda kake faɗi wai iyayenka ne. Ya juyo tare da faɗin, kamar yaya? Ta ce, don menene za su zo min gida su riƙa min abin da suka ga dama, suna matsayin baƙi a gare ni, me suka yi miki? Ya tambaye ta cikin bata lokaci yana sauraron amsa daga bakinta. Ta ce a hatsale, yanzu wai za a ce har za su shiga kicin su yi abin da suke so haka? Ya dube ta da kyau ya ce, kada ki manta fa gidan nan gidan ɗansu suka zo, suna da iko akan komai nashi, ba ma komai nashi ba hatta shi ɗansu. Don kuwa kin aure ɗansu ba za ki wani abu ba. Kallon ta ya ce, ƙwarai kuwa. Me kake nufi da wannan magana naka? Oho, arziki ta zo ta ci kawai ita ɗin ma da ita da ‘yan uwanta. To menene? To ai ita ma wannan arziki ta zo ta ci, ba ita ta haife ka ba. Dama wannan tunanin kike yi? To shikenan, raba ɗaya biyu a gida ko? To bara ki ji, momi tamkar hajiyar mu take a gare ni dan matar mahaifina ne, ita kuwa hajiyar mu kamar hajiyar mu nake ɗaukan ta ita ma. You are very stupid. To ba zan taɓa yarda da wannan wuce gona da irin ba. An daɗe da sanin halinta tun shigowa na cikin ku, don haka ta yi saurin taka, kai saurin taka mata birki. You are very stupid. Ya yi magana da ƙarfi sai da ta razana. Kar ki kuskura ki ce za ki kawo min zancen banza ko ki sa wa iyayena ido a gidan nan bayan fitana. Zan yi mugun ɓata miki rai, wuya kawai. Fita ya yi daga ɗakin ya bar ta cikin mamaki, tana ganin wankin hula zai kai ta dare. Wai ita Abdulsamad ke ma abubuwan da yake mata a yanzu? Lallai duniya na shirin juya mata baya idan bata yi da gaske ba tun yanzu.
Ɗakin da ta koma ta jawo wayanta, da tashin hankali take faɗa wa madan abin da ke faruwa. Sai da ta gama sauraron ta tace, "Nafisa, kin dole sai kin haɗa da haƙuri yanzu. Matsala kuwa dai dole ne kina ciki, cikin da ke jikinkin nan ne fa. Asiri ya daina kama mijinki yanzu. An yi aiki ba kaɗan ba. Ina cikin wani hali wallahi. Hakan fa na nufin ƴan uwan Samad za su dawo gare shi su yi yadda suke so a gidan nan, wanda ba zan taɓa yarda da hakan ba, ba zai faru ba." Madan ta ce, "Nafisa, ki bi abin a sannu fa. Ba kamar kullum ba ne fa, ya zamo dole mutum ya yi nasara ga abin da yake so, to ba koyaushe ake nasara ba. Abubuwan da ake sai an haɗa da haƙuri da kissa, ba wai da magani kaɗai ba muka dogara. Ni fa abin nan ya zo min a bazata ne wallahi. Yanzu dai kwantar da hankalinki, mu bi komai a sannu." "Haba dan Allah, amma duk da haka dai zan nuna musu gidana suka zo. Bari, ba zai yiwu ba, ba za su yi min abin da suka ga dama ba, don haka ba zai yiwu ba." Ta ce, "Sannu sannu zaki, na gaya miki, ki bi a hankali." Yana fita tun a falo ya fara ganin sauyi a gidan shi, inda ya san lallai ya samu komai, gida ya dawo yadda ya kamata. Suna cin abinci suna ganin shi suka haɗiye, suna magana cikin yaren su, suka yi kuskus. Gaida shi suka yi, fuska a ɗaure ya amsa musu, ya wuce ɓangaren su Momi, wadda a nan Fati take a da zaune da yaranta. Ganin hakan ne yasa ya tuna da abubuwa da dama a rayuwar shi a baya, kafin a halin yanzu komai ya hargitse mishi, wadda shi kanshi yanzu ba shi da ikon da zai iya komai. Ya ɗora wa kanshi laifin kasancewar hakan kamar yadda na faɗa mai. Inda ya samu su Momi sun yi wanka suna karyawa, cikin tsanaki ya shigo da sallama ya gaishe su tare da musu gajiyan hanya da aiki. Momi ta ce, "Gajiya ya bi lafiya, don mun zamo 'yan gari yanzu, ko ma na ce dukan ku ku kai wannan gyara, Momi." "To ba dole ba, baban gida. Gida ya koma kamar babu mata a cikinsa. Ka san mu kuwa mu riga mun saba, mijinmu baya son ganin ƙazanta ko kaɗan." Iya bawa ta ce, "Haba da Allah, ina mamaki gida da mata a ce ya koma haka babu gyara yadda ya dace, kamar ba mace a gidan. Wannan matar taka akwai ta da son jiki wallahi. Ciki ai baya hana gyara muhalli, sai dai kawai in dama dai abin dai bai samu mai yi ba. Amma yaushe ne macen kirki za ta bar gidanta haka? Ga abin karinka a can, idan ka fito sai ka raba muku ga karya kafin ta fita." Ce, "Momi, zuba min na ci a nan gurin don ba na son fita, sauri nake." A nan ya zauna ya karya tare da su, yana jin daɗi a ran shi, yaushe rabon da ya karya a gidan shi cikin farin ciki. Bayan ya gama komai ya musu sallama tare da tambayan abin da suke buƙata ya sayo musu idan ya fita. Momi ta ce kayan kicin ɗin ne kawai sun lalace saboda rashin amfani da su da akai-akai, yanzu ya zamo dole a sayo wasu. Ya ajiye matar shi ta mishi lissafi don gudun su kada su shiga haƙƙinta. Babu komai. Ko ta kan Nafisa bai bi ba, ya fice a gidan inda ya samu Sani direba yana jiran shi a waje, suka ɗauki hanya zuwa ofis. A gefe na bacci nake, hankali na kwanci tun dawowa na daga class. Wayan shi ne ya tada ni daga baccin da nake. Na yi mamakin kirana da ya a wannan lokaci. Bayan na karɓa mun gaisa ne yake tambaya na idan Maryam tana nan, dan Allah zai aiko Sani direba mu taimaka mu je mu siyo mai abin girki a gida. Da sauri na ce mai, "Ka ga fa malam, ba zaman ka nake a garin nan ba da zaka ɗora mini nauyi irin haka a kaina. Ina matarka? Ka je ka tura ta mana." "Ki haƙuri, ku taimaka mini a wannan yau kaɗai don Allah, for today only." Na ji na kalli Maryam da ke bacci na ce, "Yanzu Juma'a ne, muna hutawan mu, ya ɗauko wahala ya ɗora mana." Ban sake komawa bacci ba, motsina ne ya tada Maryam, nake faɗa mata abin da ya buƙata. Ta ce, "To menene haka? Khadija, ki daina irin wannan abin mana. Taimako dai, kin san dai matar shi ba wai wani wayewan kai ne da ita ba, kin san gata da ciki, baki je abubuwan ba ne, wannan ba excuse ba ne. Son ɗora wa mutane wahala kawai yake dan kada a zauna lafiya ne hakan dai. Kin san dai mai Khadija cikin a ciki." Kada kaina na yi na ce, ina gani nake wannan Abdulsamad na buƙatan taimako a rayuwar shi ba kaɗan ba. Bai samu macen da ta dace da irin halin shi ba ne har yanzu. Bari ya san yadda abubuwa ke tafiya. Buƙatar taimakon ke yake ba, bai san ya zai yi ba a ranar da ban san ya za ku ran da za ku rabu ba. Gashi kin ce ba soyayya ne tsakaninku ba, ai kin fi kowa sanin hakan, shi yasa ma ya san yadda zai yi kawai. Ina gama kammalawa zan san yadda zan yi. Duk da haka Khadija, akwai matsala ranar rabuwar ku. A wannan ranar ne za mu sha kallo. Babu sai dai a baku labari. Shikenan, labarin taimako da ya riga juye ya zama soyayya. Haushi maganan ta ya bani, ban samu ba ta amsa ba, ban biye mata ba. Muka je muka gama komai can a halin da Muke ciki shi ya sani. Ƙarfe 3 bayan mun fito mun gama komai, an yi Juma'a an gama, Sani direba ya zo ya ɗauke mu, ya bani kuɗi, ya ce za mu yi sayayya, wai za mu yi waya da shi. Mun hau hanya ya bugo min ya faɗa min duk abin da muka sani ana amfani da shi a ɓangaren girki, kama daga nama, kaji da sauransu, duka momi ne ke buƙata a gidan. Kai da duk abin da dai na san ana buƙata, duk wani abin da ya kamata na gida, don Allah. Yana gama faɗan haka ya kashe wayan shi. Tsaki na ja kawai. Muna shiga kasuwa Maryam ta yi kace-kace da kuɗin nan, komai da komai sai da muka haɗa har yamma lis muka baro kasuwa, inda muka dawo hostel ya wuce da kaya a Hilux cike da shi, muka bar sauran kuɗin ya kai mishi canjin. Takaitacce kenan duka duka a nan zan huta, sai mun haɗu a littafi na gaba, shi ma mu je zuwa wadda shi ɗin ma tare suke. Amma dai akwai ɗan jinkiri saboda wasu dalilai.